Wani bidiyo da ke yawo a social media na wani Bayarbe, ina ga wannan a ƙasan Yarbawa ne, ya riko ɗan buhu ko kilo nawa ne na shinkafa. Yarbanci yake, ban dai fahimci abin da yake magana ba, amma faɗa yake ta yi. Ya ce shi daga shi ne shugaba, kamar mai unguwa kenan a unguwarsu, aka turo shi wajen karɓar abincin nan ya kai ma mutanen shi. Unguwa gaba ɗaya a ba su rabin buhun shinkafa. Ni dai abin da na ji kamar yana cewa a maida ma Tinubu abin shi. Ban san ko kaga bidiyo ɗin ba.
Eh to, mu a hukumance za mu iya cewa wannan, tunda ba mu san sahihancinsa ba, mutum ne da yake zargin gwamnati na ta yi wani abu, kaga wannan ba za mu gaskata cewa, tunda mu ma a yanar gizo ne kawai aka gani. Amma dai abin da wannan bidiyon ke ƙoƙari ya hannunka mai sanda ne yake ƙoƙarin ya fahimtar da al'umma cewa fa to fa ga halin da ake ciki. Kuma abin nan yanzu shi na faɗa cewa abincin da ake maganar za a ba da, yawansa bai kai yawan mutanen da suke buƙatar abincin ba. Domin a wannan bidiyon da kake faɗa, inda a wannan majigin da aka ɗanyi, inda ka tsaya ka duba, za ka ga cewa bayaninsa da ya faɗa adadin mutanen da yake shugabanta, ko cokali cokali aka yi, cokali cokali aka yi, ba zai wadata ba.